Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ina takaicin zargin lesbian da aka yi min. Na taɓa shararawa wani sanata mari. Laila ta amsa wasu zafafan tambayoyi. Laila Ali Usman, wacce shahararriyar 'yar kasuwa ce mai kamfanin Land and Interiors, wacce wasu suka fi saninta da ƙawar Hadiza Gabon, ta amsa gayyatar gidan jaridar BBC Hausa a cikin shirin na Daga Bakin Mai Ita, inda ta amsa wasu zafafan tambayoyi. A cikin tambayoyin da aka yi mata wanda suka shafi rayuwa, mu'amala da harkokin da suka shafi tsaro da fyaɗe da sauransu. An kuma yi mata tambaya kan wace ƙarya aka taɓa yaɗawa a kanta wacce ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Inda ta ba da amsa da wai an ce ita lesbian ce, inda ta bayyana hakan ya matuƙar yi mata ciwo sosai. Har ila yau an mata tambaya kan abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba, inda ta ba da labarin wani sanata da ya zo mata da zancen banza don ya bata aiki ya nemi ya keɓe da ita, wanda hakan ya sa ta sharara masa mari. Ko da aka yi mata tambaya game da babbar ƙawarta, ta bayyana tana da ƙawaye da yawa, amma da aka tambaye ta wacce ta zo mata a rai a daidai lokacin, ta bayyana Hadiza Gabon, wadda kowa ya san a yanzu dai kamar alaƙar ta ta ɗan samu rauni. Bayan wannan ta amsa tambayoyi da dama da suka shafi aurenta da ta bayyana an kusa yin wuf da ita. Kana ta bayyana cewa ba za ta iya zama da kishiya ba, da sauran tambayoyi da dama da ta amsa a cikin shirin.
Wallahi an kusa wuf da ni, na gaya muku saura kaɗan. Ku jira, stay tuned in ji. Kada aljanu za a yi. Na ma na ce aljanu ne zai wuf da ni. Abincin da na fi so shinkafa da wake.
Wace shawara aka fi baki?
Ki aure.
Zaurawanki nawa?
Eh, zawarawa. Samari. Ina da samari da yawa. Ban san iyakacin su ba. But dai guda ɗaya kawai nake so.
Aure nawa kika taɓa haɗawa?
Na haɗa aure guda uku.
Wace tambaya ce kika gaji da amsawa?
Yaushe za ki aure? Wannan kan na gaji da shi.
To yaushe din za ki aure?
Sai ran da Allah ya sa.
Wace ce babbar ƙawarki?
Babban ƙawa, ina da ƙawaye da yawa. Ban san wacce ce zan kira maka ba, suna da yawa.
Yanzu wace ce ta zo ranki da aka miki wannan tambayar?
Hadiza, obviously, everybody knows.
Kina da wata ɓoyayyiyar baiwa?
Hakika ina da ɓoyayyiyar baiwa. Na iya dafa abinci. Mutane ba su sani ba.
Wane irin abinci?
Taliya. Na iya dafa taliya. My brother said that's the only thing I know how to cook. Gaskiya wani ban taɓa kashewa. Ana Laraba ma asiri. Me ya na kashe auren wani? Minti nawa nake kwashe kamun ne kwalliya? Gaskiya bana kwalliya, so ban da kowane minti. Kawai wanka nake in shafa Vaseline in fito.
Wace ƙarya aka taɓa yaɗawa game da ke da ba za ki taɓa mantawa da ita ba?
Wai ni lesbian ce. Wannan ƙaryan ta mun ciwo. Ta dame ni. But amma duk wanda ya fara faɗa na yafe mishi.
Za ki iya zama da kishiya?
Gaskiya ba zan iya zama da kishiya ba saboda na taɓa yi ba ta min daɗi ba, da ƙafa na na gudu. Kai mai tambayan za ka iya zama da kishiya? Matakin karatu. Well, na yi makaranta a jami'an Maiduguri, University of Maiduguri. Na karanta English, Turanci. Sai kuma na yi makaranta a Dubai. Na karanta interior design, amma wancan diploma ake ce mata. Na yi da some other courses. Shekara na 35, zan cika 35 January 29.
Wasu suna zargin ki da yin riya, me za ki ce game da?
Kullum ina samun mutanen da suke cewa in mun kyauta ana nunawa. To ni dai kullum ina faɗa dole zan nuna saboda ina son wasu su masu gani su yi. Ba wai don ina yi ba ne don wani ya sani. Don daman ba kai zaka bani lada ba. Ba kuma ba so nake ka yabe ni ba. Da ka yabe ni da kar ka yabe ni, ni dai kai koyi da abin da kaga ina yi saboda wani ma ya amfana. That's just it. Well, kullum muna magana abu ɗaya ne.
Dole ne matasanmu a ba su aiki, dole ne kuma matasanmu a ba su ikon zuwa makaranta. Idan har ba za su je makaranta ba ko kuma ba su da abin yi, wasu daga cikinsu waɗanda maybe ba su kai zuciyarsu nesa ba, dole za su shiga cikin irin wayannan abubuwa. So ni kullum ina faɗa, ba gwamnati kaɗai ba, mu as individuals dole ne mu haɗa kai mu taimaka musu. Duk wanda yake da shi ya samu. In ma mutum yana da wani business idea, ka ba shi jari, ku ɗan yi guiding nasu. In kuma aikin yake nema, kana da hanyar da zaka sama mishi, ka sama mishi. Kamun ka samu mutum mai shekara 40 a cikin wayannan insurgency, sai ka samu masu 16 zuwa 18, kamar guda 100. So dole ne a ba su ikon yin makaranta, kuma mu taimaka musu da dukkanin abin da muke da shi, no matter how small it is. Well, for me, maganar rape or molestation na yara, I don't take it lightly, and bana ma answer question irin wannan because people will think I'm an extremist. To me, in dai har mutum zai iya raping mace, to he deserves to die. Kawai a kashe shi. That's just what I feel. But abu ne da sai yanda law na ƙasan ku ya ce za a musu shi za a musu. But dole ne mutane su kalle shi a matsayin abu da yake ci ma 'ya mace zarafi da kuma ba ta taɓa mantawa, kuma yana dagula mata tunaninta har ƙarshen rayuwanta. I think ni gaskiya kamar yi fushi yana ɗaukar lokaci, amma ba abin da na tsana kamar mutum ya raina ma hankali. Ko ni guntuwa ne, to kana faɗa abu na raini hankali ko ƙarya. Ba wai bana ƙarya ba, wallahi ina yi ba, amma in aka mun yana mun ciwo. Na tsani mun ƙarya. Well, abu da I think ba zan taɓa mantawa da shi ba is wani mutum, wani senator I think ko House of Reps ne, na taɓa karɓan aikin shi. Na je site, na jira shi ya zo, and I can never forget how he treated me at that point. A kuma yanda ya kalle ni a matsayina na mace, yana ganin kamar ba wai aiki na zo yi gurin ba, wani abu na zo yi. Kalaman da suka fito daga bakin shi ya saka ni na ce I will never, ba zan taɓa barin kaina na zama used na mutane kamar yadda maza suke amfani da mata saboda za su ba su aiki or something. Da ce namiji bai isa ya ƙasƙantar da ni zuwa wannan level ɗin ba. Ƙato ne na gaya maka, na dalle shi da mari. Ya tashi yana kallo na haka, ya tsorita, ya mayar da gaske na da aljanu. Kawai na tashi na tafi.